Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin zauren VOA da Madina Dauda ta shirya za ta gabatar. Kamar kowace rana Asabar, Ibrahim Ka-Almasih Garba zai shigo mana da shirin sana amsoshin tambayoyinku. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya daga bakin Baba Yakubu Makeri.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniyar. Ma'aikatan kashe gobara a Los Angeles sun sha gwagwarmaya da wuta a rana ta huɗu a jere a jiya Juma'a a ƙoƙarin kashe gobarar da ta lalata dubban gidaje kana ta kashe akalla mutane 11. A wani ƙarin bayani a ranar Alhamis, jama'ai sun yi kashedin cewa adadin mutane da suka mutu ka iya ƙaruwa idan aka kashe gobarar kana ma'aikata suka binciki gawarwaki. Aikin kashe gobarar ya ci gaba a cikin dare zuwa safiyar Juma'a, inda jirage masu saukar ungulu suka zubo ruwa daga sama. Shugaban kasa Joe Biden ya tattaro manyan jami'ai a jiya Juma'a domin tattaunawa akan martani da gwamnatin tarayya za ta bayar ga kashe gobarar. Ya zuwa safiyar Juma'a, an yi ƙoƙarin daƙile gobara mafi girma a Palisade da wurin kashi 8, a cewar hukumar kwana-kwana ta California. Wutar ta ƙona filaye da yawansu ya kai eka 8,000. Ofishin jakadancin Amurka a Jamhuriyar Benin ya ba da sanarwar faduwar wani jirgin farar hula mai saukar ungulu wanda rundunar sojan Amurka a nahiyar Afirka, AFRICOM, take amfani da shi domin ayyukan haɗin gwiwa da dakarun ƙasar ta Benin a fannin kiwon lafiya. Wakilin Muryar Amurka a birnin Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya faɗa a wani rahoto da ya aiko mana cewa da yammacin jiya Juma'a 10 ga watan Janairun shekarar 2025 ne rahotanni daga Jamhuriyar Benin suka ayyana cewa wani jirgi mai saukar ungulu samfurin Sikorsky wanda na haya ne rundunar tsaron Amurka a Afirka, AFRICOM, take aiki da shi ya rikito a wajajen ƙauyen Seje Deno da ke da'irar Zai. A yau Asabar 11 ga watan Janairu ne ofishin jakadancin Amurka a Cotonou dangane da yadda abin ya wakana ta hanyar wata sanarwa da ke cewa wani jirgi mai saukar ungulu wanda wasu fararen hula ke tukawa ya sami tangarɗa a sararin samaniyar wani wuri da ke wajen Cotonou. Ba wanda ya ji rauni a sakamakon wannan hatsarin. Jirgin wanda rundunar sojan Amurka a nahiyar Afirka, wato AFRICOM, ta yi hayarsa, ana amfani da shi ne a ayyukan ƙarfafa gwiwa da dakarun Benin FAB a fannin jigilar marasa lafiya. Sanarwar ta ƙara da cewa hulɗa a tsakanin AFRICOM da sojojin FAB na Jamhuriyar Benin abu ne da ke gudana a ƙarƙashin wata yarjejeniya da ke hangen ƙarfafa ayyukan haɗin gwiwa da taimakon juna. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Adadin mutane da suka mutu a yaƙin Isra'ila da mayaƙan Hamas a Gaza ya haura adadin da jami'ai suke fitarwa da yawa, a cewar wani sabon sharhi. Sama da mutane 64,000 ne suka mutu a zirin Gaza sakamakon tashin hankalin. Wani sabon nazari a wata mujallar kiwon lafiya da Lancet ya ce hukumar kiwon lafiya ta Hamas bata ba da takamaiman adadin waɗanda suka mutum ba, inda ta rage sama da kashi 40 cikin 100 tsakanin ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023 zuwa 30 ga watan Yuni shekarar 2024. Zaina Jamaluddin mai sharhi ne a tsangayar tsafta da magani a Jami'ar London. Ta ce a gaskiya adadin mace-mace ka iya zarcewa da yawa idan muka kuma kara waɗanda ba su zuwa asibiti da masu bugun zuciya da wasu makamantansu. Ga masu cuta mai yaɗuwa, ga mata masu juna biyu da masu haihuwa da ba su iya samun haihuwa da kyau da sauransu. Kashi 59 cikin 100 na waɗanda suka mutu mata ne da yara da kuma tsofaffi, a cewar rahoton mujallar Lancet. A ƙarshe, a yau Asabar Jamus ta yi ƙoƙarin kamo wani jirgin dakon mai da ya makale a gaban tekun arewacin ƙasar, inda ta ja jirgin da ta ce wani ɓangare ne na takunkumi kan Rasha daga gabar tekun domin kaucewa malalar mai. Jirgin Eventin mai tsawon mitoci 274 yana kan hanyarsa ne daga Rasha zuwa Misra ɗauke da mai da ya kai tan 100,000 a lokacin da injinsa ya lalace kana ya gaza ci gaba da tafiya, a cewar rundunar tsakiya ta sojojin ruwan Jamus mai kula da ayyukan gaggawa. A lokacin da aka janye jirgin zuwa gabar teku a jiya Juma'a, ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta caccaki Rasha da amfani da jirgi mara kyau wurin fitar da mai domin kauce wa takunkumi, tana mai kiran lamarin da barazana ga tsaron Turai.
Jirage uku ne suka ja Evanston kuma suka yi ƙoƙarin kawar da shi zuwa arewa maso gabashin ƙasar daga gabar tekun zuwa wani wuri mafi aminci inda akwai sarari mai yawa na teku, in ji rundunar sojin ruwan.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu koma gefe guda, Madina Dauda ta gabatar mana da shirin zauren VOA.
Shigo zauren VOA a sashen Hausa na Muryar Amurka. Makon da ya gabata, mun ji masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu inda ya mana bayanin cewa ba kasafin kuɗi ne ke sa tsadar kaya ba. Ƙarancin abin da ake saya shine yake sa tsadar kaya. Yau za mu tashi ne a inda zai gaya mana yadda za mu sani in akwai yawan abinci ko babu. Gare ka, Yusha'u Aliyu.
In ga abinci, zaki ji ana ta ce miki akwai abinci, manoma su ce akwai abinci, amma ba wanda ya taba gaya miki yawan mutanen ƙasan. Abin da nake yawan faɗa, in kana so ka san akwai abinci ko ba abinci, duk anguwan da kake ka duba yawan abincin da ke anguwan ake siyarwa, sai kuma ka duba magindantan da ke wurin, a ba kowa ƙarfin ya sayi abincin ya je a ci, ka gani in za ka ga abincin.
Zai zama ya ƙare.
Zai ƙare, saboda shi kuma ƙarewan shi zai sake ɗaga farashi. Kamar ka je kasuwa ne, manoma sun kawo tumatir ana siye shi, shikenan farashi zai canza, sai kuma ya sake taruwa. Amma abin da yake a kasafin kuɗin nan, wata 3 ban jin zai gabatar da yawan kuɗin da za a nemo su kuma a kashe su. Wannan a gane cewa ba wai kawai ga kuɗi ka kashe ba ne, kuɗaɗen nan dama fito da su ake yi, nemo su ake yi, a shirya su. Amma idan bashi ya yawa, abin da yasa ni ba na son bashi ya yawa shine cewa ba zai yi ka ɗauki triliyon 9 kana da ɗigo bakwai kana sabisin kuɗin bashi ba kuma ka ƙara wannan abin. In ka ɗauki wannan triliyon 9, kusan sama da kashi 80 na sababbin kuɗi da kake samarwa, kuma kana samar da su kana miƙa su. Waɗannan abubuwa su ne abin kula. Kuma dole ne in ka bugi jaki ka bugi taiki. Kuma wannan halin da ake ciki na ƙasan nan wanda ya sa waɗannan hauhawan farashi, mutanen ƙasan da manomansu da masu kiwonsu da kowa da kowa, sai mun yadda mu zauna lafiya. Shi ne abin da zai fara tabbatar mana da arzikinmu. Kuma idan ba mu nemi mu zauna lafiya ba, muka zama maƙiyan junanmu haka kawai, wasu kuma na ziga mu ana cewa kana da wani hujja ka kashe wani, ba ka da hujja. Ko a wace irin al'ada ne, ko wace irin addini ne, ko wani irin matsayi ne. Su da kuma gwamnati ta san cewa talakawan nan fa, a ƙididdiga da muka yi yau da National Bureau of Statistics, mun caccake su, amma suna aiki, sun samar da kiyasi na jajircewan 'yan Najeriya a cikin shekaru 14, daga 2014 zuwa 2024. An gudanar da ƙididdiga na magidanta 5,000 na yadda kuɗinsu ya canza, kazansu ya canza, kazansu da kazansu ya canza. Amma a ciki sai da na gaya ma Bureau of Statistics cewa ai a cikin wannan duk ƙididdigan da kuke na kuɗaɗen shigan mutane, sai kun duba kuɗaɗen da gwamnatoci suka kashe, da na tarayya da na ƙananan hukumomi, da yadda aka tafiyar da gwamnatoci, domin a samar da wani matsaya na sanin me ake kashe ma gwamnati, su kuma talakawa me suke kashewa a kasuwa. Saboda abin da zai daidaita farashi ya raba arziki shine wannan farashin. Kuma tsaron abinci da duk muke magana, duk duniya tsana tsaron abinci ne, ba wai noma shi kaɗai ba. Duk duniya akwai ƙaryar da aka gina ma mutane cewa dole mu noma abin da za mu ci. Wannan ƙarya ne. Ƙasar China ta fi ko ina noman shinkafa a duniya, ta fi kuma kowa shigar da shinkafa. Ƙasar America ke binta wajen noma, kuma ita tafi kowa shigarwa. Wannan a gane cewa babu wani dabara akan cewa dole abin da zaka noma sai ka samu. Wannan tashar da kake saurare ba Rediyo Najeriya Kaduna ba ne, a rediyon Muryar Amurka ne, kuma shi ka yadda da shi, kuma shi kake samun shi, kuma nan ne ake tatsa gaskiya. Ga dan majalisa yana ji yana gani, ana faɗa mishi abin da aka ga dama a gaban mutane, kuma ya haƙura. Tsohon sifika ya haƙura yana ansa tambayoyi, ba za ka same shi a gidan rediyon ka ba. Saboda haka mu gane ga mai sarauta shi kuma ya tsaya yana kare talakawa, kuma haka ake son mai sarauta ya daina ma kallon gwamnati, saboda da malami da mai sarauta ran da suka koma kare gwamnati, to an shiga uku.
Mun gode ƙwarai. Bari mu fara, kada a ce na yi son kai. Gaskiya zan fara da mace 'yar uwata. Eh, ta riga ku. Hajiya Sa'adatu Ahmad Bustani, bari mu ji tambayar ki ko kuma shawara in kina da ita.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar shawaran da nake so in bayar, Allah jikan Wazirin Kano, lokacin da yake bayanin kan cewa zamanin iyaye da kakanni gyada Da auduga, ba a san harkan batun mai ba, da shi ake komai da komai a ƙasar nan, hankali a kwance. Amma da aka zo aka shiga wannan harkar fetur, hankalin ya shiga. Kuma gaskiyan dan Maliki kan cewa wanda suke ba da bashin nan, a lokacin da suka san kan cewa ba za a iya biya ba, za su kawo dokokin da suke so kuma dole a yi. To ka gani kuma ai ba daɗi, ‘ya'ya da jikoki za su tashi a cikin wani yanayi haka. Da maganan kuma tsaro, muna yara in zaki tuna 77 wani abu, Umar Mai Saje a Jos, Bature kawai ya nuna wa makami, amma haka zo aka ɗaɗɗaure shi aka harbe shi. Yau amma ya kai ga mutum da mutum sai ya kashe mutum, makauci ya ga kowa da dan makaucinsa a kashe, sai ki ji magana ya kwanta shiru. To Ubangiji Allah ya sa a yi maganin wannan al'amuran, tun ga honorable a nan wurin, Allah ya Ubangiji ya sa za su shigar da wannan shawara tawa. Allah ya sa mu dace.
To bari ba Dr. Kabir shi kuma mu ji tashi.
Da farko dai zan yaba wa VOA na shirya irin waɗannan tarurruka a zaurensu. Tambaya ta farko, sai ɗan sharhi da zan yi akan abin da mai tattalin arziki ya faɗa. Shin mun ci gaba da ɗaukar shi kenan har ƙarshen duniya? Ina son sani. Saboda a bayanin da ka mana, ka kawo mana tarihin Najeriya da tattalin arzikin Najeriya tun da muka samu 'yanci. Wanda na yi fira da marigayi Professor Sule Bello, wanda masanin tarihi ne. Ina mai tambaya wata rana, na ce, Profesa, me yasa muke samun matsaloli a Najeriya? Abin da ya fara ce min, ya ce, Kabiru, duk matsalolin Najeriya na tattalin arziki, na ilimi, na zamantakewa, na rashin tsaro, ya ce min ba za su taɓa magantuwa ba a Najeriya saboda shugabanninmu da masu tsara dokokinmu ba su ɗauki tarihi da muhimmanci ba. Duk wanda yake da tarihi, mai tattalin arziki ya kawo mana tarihi yadda da tattalin arzikinmu yake. Su Sardauna sun ci bashi, ya suka magance wannan. So sai ce min duk wani shugaba da bai san tarihi ba ya dinga kaucewa kenan, mutane sun dinga shiga wahala. Ya ce shi yasa ka ga a arewa ma, ya ban misali, ya ce mun fi shiga matsaloli a Najeriya saboda shugabanninmu su ba su damu da tarihi ba, abin da kawai dame su ya za a yi shugabanci. Saboda haka zan yi kira ga shugabanni da Allah mu koma mu ɗauki kundi mu duba yaya su Sardauna da suka ci bashin nan, ta yaya suka biya. A lokacin akwai sana'o'inmu na gargajiya, akwai noma, idan ka je can kudu akwai koko, in ka je wayannan akwai manja, gyada, kowa ya san Kano ana yi. To shugabanninmu su yanzu sun manta, suna ganin kawai ya za a samu kuɗi nan take a ci. A koma ga tarihi. Kuma abin na ƙara lalacewa kullum ne, Hajiya Madina. Yanzu ba a koyar da tarihi fa a sakandare. Ya suka yi da gyaɗan da muke da ita, kowa ya san huntuwa da sauransu. An daina koyar da tarihi. So ina fata shugabanninmu za su koma su ga ya shugabannin baya suka magance tattalin arzikinmu saboda mu yi nasara a nan gaba.
Yawwa, wannan yayi daidai. Za mu koma wajen Injiniya Magaji Muhammad Yaya.
Assalamu alaikum. Na farko dai ina wa VOA godiya da a ce kafofin na cikin gida suna yadda VOA suke yi da sauran kafofi na waje, da alal hakika wannan hali da ake na cin hanci da rashawa a Najeriya da tintin ya zama tarihi. Amma babban baƙin ciki, shugabanni da kan gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da local government har da ward level ya zama musu ado saboda ba a hukunci. Misali, da a ce ɓangaren judiciary suna amfani da sandarsu akan duk wanda ya laifi, wallahi ba za a rinka aikata abin da ake aikatawa ba. Amma babban baƙin ciki, shugabanni da kan gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da local government har da ward level ya zama musu ado saboda ba a hukunci. Misali, da a ce ɓangaren judiciary suna amfani da sandarsu akan duk wanda ya laifi, wallahi ba za a rinka aikata abin da ake aikatawa ba. Misali, ba Najeriya ba, ba Amerika ba, ba Faransa ba, ba Germany ba, ba Japan ba, duk a duniya ko da tiriliyan nawa za ka iya samuwa, in ba za ka yi ƙoƙari ka tare aljihun yoyonsu ba, to alal ba za su maka amfani ba. Mun san cewa a Najeriya ɓangaren custom, NIMASA, Port Authority, Federal Inland Revenue suna na bijin ƙoƙari wajen samo kuɗi, amma a cikin rashin sa'a waɗanda ake ɗorawa alhakin tattara amanonin ƙasar, wallahi ko Allah ne ba sa tsoro ko son zuciyarsu ne, sai su kauda san Najeriya, su kauda san ƙasar, su kauda future generation of generation da za su zo. San cewa bashi in ta hau mutane ba ku da kuke raye ba, sama da kashi 60 zuwa 70 na younger generation ne, waɗanda suke shekara 35, 40 zuwa 80 suna constituting ƙasa da kashi 25 bisa 30. To bayan kun tafi an gadarwa waɗanda ba su zo ba bashi.